Rundunar juyin juya hali ta Iran ta bayyana cewa ta kai hare-hare masu tsanani kan wasu cibiyoyin soji da masana'antu da ke da alaƙa da harkokin nukiliyar Isra'ila, lamarin da ya haifar da ƙarin tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni daga majiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje sun nuna cewa Iran ta yi amfani da jirage marasa matuƙa, wato drones, da kuma makamai masu linzami wajen kai harin, inda aka gano wasu cibiyoyi suna lalacewa a sakamakon harin. An bayyana cewa waɗannan cibiyoyi suna da alaƙa da ayyukan bincike da ƙera makaman nukiliya da Isra'ila ke gudanarwa. Dakarun Isra'ila sun sanar a 'yan mintuna da suka gabata cewa sun gano sabon hari da Iran ta kai akan ƙasar, inda aka yi amfani da makamai masu linzami, kuma suna kan tantance irin barnar da harin ya haifar da kuma matakan da za su ɗauka domin kare gaba. Masana harkokin tsaro sun ce wannan hari na daga cikin matakan da ke ƙara rikitar da al'amuran tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma tsakanin Iran da Isra'ila, yayin da ake ci gaba da samun tsananin damuwa kan yiwuwar barkewar rikici mai faɗi. Majiyoyin sun ce an ɗauki matakan kariya a cikin cibiyoyin soji da masana'antun na Isra'ila, kuma hukumomin tsaro na ƙasar suna ci gaba da yin amfani da dabarun gano hari na gaba a matakan kare kai. Har yanzu dai babu cikakken rahoto kan asarar rayuka ko kuma raunukan da aka samu a yayin harin, amma ana sa ran hukumomi za su fitar da cikakken bayani nan gaba kaɗan. Wannan lamari ya jawo kiran gaggawa ga hukumomin duniya da su shiga tsakani domin rage tashin hankali da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin. Sahura Usman, FVM Hausa International.